Rashin zaman lafiya, insecurity. Jama'a, ba ku san matsalarsa ba wallahi. Mu mutanen Jos mu muka san bala'i. Duk wani bala'i da ka sani mun gan shi da idon. Shi sa mutumin da bai san ni'imar zaman lafiya ba muke.
Tun daga nan mun fahimci cewa malam zai yi magana ne game da ni'imar zaman lafiya. Ni'imar da idan aka rasa ta an rasa komai. Ni'imar da idan Ubangiji ya baka ita ya baka kowane irin arziki. Kamar da malam ɗin ya faɗa, ba za ka gane girman ni'imar zaman lafiya ba sai ka ji labarin irin abubuwan da suke faruwa irin su Jos, su Maiduguri, Zamfara, Sokoto da sauran gurare waɗanda aka samu tashin tashina da tashin hankali, aka samu kashe-kashe da ƙone-ƙone. Kai idan ka tafi Gaza, mutanen Gaza su ne za su gaya maka hakikanin menene zaman lafiya. To amma kai anan za ka ci ka sha, ka tashi cikin iyalinka, ka fita ka nemo, ka dawo cikin iyalinka, ka kwana cikin iyalinka, ka tashi ka ƙara dawa cikin iyalinka, ka je ka gaishe da iyayenka, kai hulɗa da abokanka da ƴan uwanka da danginka da masoyanka. To amma duk da haka kana ƙorafi akan abin da bai taka kara ya karya ba. Domin sanin girman ni'imar lafiya da zama lafiya, saurari jawabin malam daga farko har ƙarshe.
Kan zaman lafiya da ya bamu, saboda bai yiwuwa duk wani al'amari na addini ko na duniya ya faru ya samu ya zartu sai ƙarƙashin wannan zaman lafiya. Duk ibadar da muke yi, sallah da azumi da zakka ɗin nan da haji da komai, muna yin shi ne ƙarƙashin lemar zaman lafiya. Idan ba akwai zaman lafiya ba, babu abin da yake yiwuwa. Ƙila ku ba ku fito daga inda na fito ba. Duk mutumin da rayu a jihar Plateau ko ya rayu a wani sassa na jihar Kaduna ko a Maiduguri shine zai fahimci wannan irin yaren da nake yi. Kukan iya yin kwana 10, wata guda baka fita nan zuwa gidan man nan na Fafa ba, saboda kana iya fita zai iya yiwuwa a ga ka zama gawa, domin masu farautar ka ko jami'an tsaro ko kuma wanda kake faɗa da su suna jiran ka kawai su kashe ka. To wannan bala'i mu mun zauna a cikinsa shekara 20. Akwai lokacin da sai mu yi sati guda baka isa ka fito ba, kana leƙuwa sai dai ga gawawwaki a kwance ko ba dama ka fita. Allah ya sauke. To saboda haka abin da yake wakana da zaran an samu rashin zaman lafiya a ƙasa, to abin da yake maye gurbin rashin zaman lafiyan shine tsoro da yunwa da wato fashi da kuma sata da cin mutunci da kuma sarayar haƙuƙuwa da dukiya da rushe-rushe da azubar da jini. Wannan abin da yake faruwa kenan a sassan wannan ƙasar tamu, wanda babu kwanciyar hankali, doka ba ta aiki a wurin, babu abin da yake faruwa a wurin sai wannan abubuwa da muka ambata: zubar da jini, sata, washe wasoso, gashi nan dai abubuwa, Allah ya kiyaye, cin mutunci. Yanzu ina cin mutuncin da ya kai a ce mace mata aure wasu mazaje sun kama ta sun shiga daji da ita kusan kwana 20 ba san ina take ba. Don Allah in yarka ce ko matarka, akwai cin mutuncin da ya kai wannan? Za ka iya bacci a ce matarka an shiga daji da ita? Wa ya san me ake yi da ita a irin wayannan halin fasikan mutanen? Allah ya kiyaye. To ba abun mamaki bane ya zamanto wato duk wasu mutane wanda suke da kishin garuruwansu, wanda suke da kishin ƙasashensu, wanda suke da kishin unguwanninsu, masu kishin mutanensu, ya zamanto kullum roƙon da suke yi shine ƙasarsu ta zauna lafiya. Babban mutum, babban ba'annabe, uban annabawa, limamin tauhidi, wanda ya fi kowa sanin me ya fi muhimmanci a rayuwar ɗan adam, sawa'un a lokacinsa ko bayan lokacinsa, shine Annabi Ibrahim alayhi salam. Lokacin da Allah ya ba shi dama ya yi addu'a karɓaɓɓiya, ya yi addu'a ta kafa ginshiki na aikin haji na tauhidi a filin Maka, babu kowa, amma abin da ya roƙar wa wannan wuri, garin Makka, ƙasar Makka, farkon abin da ya roƙar musu bayan kiyaye su daga shirka, Allah Ubangiji ya kiyaye zuriyarsa daga shirka, abin da ya ɗaga hannu ya ce, Rabbi ja'al hadha baladan amina. Ya Allah, wannan ƙasar Makan ka sanya ta ƙasa mai zaman lafiya, ƙasa mai kwanciyar hankali. Duk mutumin da ya ji aikin Maka ya san wannan addu'a ta Annabi Ibrahim ta karɓu. Za ka iya ajiye motarka a buɗe ko ka manta ma tana tashe, ka shiga gida ka yi bacci, ka tashi da safe ka zo ka ɗauki motarka, ba wanda zai satan maka mota. Ba za ka ji ana fashi ba ko ana sata ko ka ji an ce an fasa banki. Sai ka je banki da yake da biliyoyin jari, ba ɗan sanda ko ɗaya a bakin bankin, sai mai gadi ƙwaya ɗaya.
Akwai kwanciyar hankalin da ya kai wannan? To yanzu muna da irin wannan? Ba mu da shi. To kun ji annabin Allah abin da ya roƙaro mutanensa. Ya zo saboda ya san tauhidin ma ba zai yiwu a yada tauhidin ba, ba zai yiwu a yada addinin ba sai da wannan zaman lafiya. Allah Ubangiji ba mu zaman lafiya. Allah madaukin sarki ce a gaya musu bauta wa wannan gida, wato ɗakin Ka'aba kenan. Ana gaya mushrikan Makka inda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya kuma shi a ce falyabudu rabb hadhal bayt. Me yasa za su bauta wa wannan ubangijin wannan ɗakin Ka'aba? Shine alladhi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa. Da suna cikin yunwa, suna cikin talauci, Allah ya ciyar da su daga yunwar da suke ciki, kuma ya amintar da su daga tsoro. Kaga zaman lafiya kenan, peace, zaman lafiya. Babu shakka wato mu sani cewa Allah maɗaukin sarki ya sanya zaman lafiya ma kwanciyar hankali wata alama ce ta alamar 'yan aljanna. Aljanna yana ɗaya daga cikin ni'imar da Allah ya musu. Babu tashin hankali a cikin aljanna, babu fashi, babu dambe. Zaman lafiya shine mafi ƙwalƙwaluwa a gidan aljanna. Allah ma da ya tashi nuna wa 'yan aljanna abin da ya musu ya ce udkhuluha bi salamin aminina. Ku shiga cikin aljannan nan, gata nan da za ku shige ta, ku shige ta da aminci da kuma zaman lafiya. Babu rikici a gidan aljanna, babu sara suka, babu fashi, babu sata, babu harbe-harbe, babu kisare, babu zubar da jini. Allah ya sa mu cikin wannan aljanna. Allah madaukin sarki ya ce wa hum fil ghurfati aminun, ga sunan a cikin ɗakunan su suna cikin kwanciyar hankali, cikin zaman lafiya. Imam Tirmizi ya fitar da hadisi, wato da Imam Al-Baihaqi, daga Abu Huraira, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya wayi gari yana cikin aminci a wurin kwanciyarsa, ka tashi lami lafiya, babu harba harba ba a yaƙi ba, kana da lafiya a jikinka, kana da abincin da zaka ci ranan, kamar an baka duniya ne da abin da yake cikinta. Ashe duk mutumin da ya rasa rashin lafiya, ya rasa zaman lafiya, ya rasa komai a duniya. Tafi a Hausawa suna cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Akwai lokacin da muka je Maiduguri bayan yaƙin Boko Haram, sai muka ga ashe zaman lafiya ma ya fi ka zama sarkin, domin sai da muka samu sarakuna kusan guda huɗu garinsu ya gagare su zama. Sarkin Bama, sarkin Gwaza, sarkin ina ne, sun dawo cikin Maiduguri suna zaune a gidaje kaskantattun gidaje, ba a fada ba. Garin nasu da suke mulki ba ma jama'ar bare su yi mulkin. Rashin zaman lafiya ya sa sarki ya zama talaka, ya sa mai kuɗi da aka san shi mawadaci a Maiduguri ko a jihar Plateau ya zo ya zama talaka, saboda an ƙone dukiyar, an sace dukiyar, ya koma zero, ya koma talaka saboda matsalar rashin zaman lafiya. Allah ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa. Lallai mu sani cewa ainihin yaɗuwar zaman lafiya ɗin nan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata kowa ya sa hankalin shi a kai, kuma lalurar da kowane ɗan adam ya sani cewa in dai babu ita to ba abin da za ku iya yi, ba za ku iya sallah ba. Mun yi watanni a garin Jos ba a sallar Juma'a, ba a sallar Magriba, ba a sallar Isha. Akwai wani limami, Allah ya gafarta masa, ya rasu, yayi taurin kai, sojoji ya ce ka ai sallar magriba ma, wai ba wanda ya isa ya hana shi sallah. Sai ya je aka kira sallah a masallaci. To in gaya muku, limamin nan da ya rinka tsallan kwado a hannun sojoji, gobe azahar din ma aka ce fito, ya ce wallahi bai fito saboda matsalar ne rashin zaman lafiya, insecurity. Jama'a, ba ku san matsalarsa ba wallahi. Mu mutanen Jos mu muka san bala'i, duk wani bala'i da ka sani mun gan shi da idan. Shi sa mutumin da bai san ni'imar zaman lafiya ba muke gaya mishi ya kiyayi ta da hankali. Gwamnatoci su ji tsoron Allah, su samarwa da al'umma su zaman lafiya, domin duk mutanen da aka ce suna da gwamnati a ƙasa, yanzu fa akwai wuraren da fa kaman babu gwamnati ne a Najeriya. Tun da kana zaune a gidanka, ɗan sanda bai maka amfani, soja bai maka amfani, mobile police bai maka amfani, sojan sama bai maka amfani, sojan ruwa bai maka amfani. A Najeriya kake kuma wayannan jami'an tsaron gabaki ɗaya ba su da amfani a wasu sassa a Najeriya. Yanzu idan ka tafi Zamfara, akwai inda ba ɗan sanda, ba soja, ba jami'in tsaro na sama, ba na ƙasa, ba DSS, ba kowa. Kawai wasu mutane ne za su shigo fararen hula, su zo su same ku da 'ya'yanku da matanku da kakanninku, su kaɗa ku kaman awaki, su shiga da ku cikin daji, su yi zina da matanku, su yi abin da suka ga dama, kuma a cikin ƙasar nan tamu ta Najeriya.
Saboda haka akwai wurin da jami'an tsaro ma ba su da wata amfani. Ka je Zamfara akwai wannan wuri, ka je wasu sassa na Maiduguri akwai wannan wuri. Wannan wace irin ƙasa ce muke rayuwa a ciki? Wace irin ƙasa ce wannan? In ana baka labarin sai ka kwana baka iya bacci ba. Allah ya sauƙi. Saboda haka daga nan shari'a ma ta nuna cewa akwai wasu abubuwa wanda bai yiwuwa ɗan adam ya rayu. Duk mai mulki, duk mai shugabanci, dole ya sanya su a cikin zuciyarsa, ya san cewa su ne ginshiki na mai mulki. In dai ba za ka iya wayannan abubuwa ba, wallahi gara ka rubuta takarda ka yi resigning, ka ce ka bar mulkin. Wallahi ba ka da amfani a mulkin, kuma Allah ba zai barka ba. Wayannan abubuwa guda biyar ne zaruriyatul khams. Musulunci gabaki ɗayansa ɗungurungun ya zo ne bai wayannan abubuwan kariya. Dukkan shari'o'i da ka sani na da da na yanzu, na musulmi da wanda ba musulmi ba, ko ba su ɗauka duka ba, sun ɗauki wasu sashi. Na farko akwai kiyaye addini, suna cikin daruriyatul khams. A tabbatar mutane ba su bauta wa wani Allah ba. Kiyaye hankali, a tabbatar mutane ya zamanto ba sa shaye-shaye. Shi yasa ma aka sa haddin zina, da haddin wato shan ƙwaya da sauransu, giya Allah ya haramta ta, da taba duk abin da ya taba kwakwalwar mutum an haramta shi. Sannan da kiyaye rayukan mutane, da kiyaye mutunci, da kiyaye dukiya. To in ka lura yanzu a wannan ƙasar tamu akwai wuraren da rai da mutunci da dukiya babu ma maganar kare shi anan, babu maganar wa'annan abubuwa a wannan wurin. Masu mulkin suna nan ne sun gagara ne, domin dole ka yi tambayoyi a irin wannan abin. Ƙasa ce an ce maka ga shugaban ƙasa zaɓaɓɓe, ga jami'an tsaro, ga sojoji, to amma wayannan abubuwan suna faruwa. Ana zubar da mutuncin mutane, ana kashe mutane, ana ƙwace dukiyarsu. A tsawon shekara 8 an ya wuce, an ci gaba da yi, yanzu ana ci gaba da wannan abin. Don Allah tambayar da zamu yi ɗayan biyu ne: ƙila babu gwamnati a ƙasar, ƙila akwai gwamnatin abin ya gagare ta ne, ƙila kuma ana gani an yi ko'oho ne da abubuwan, rayukan mutanen bai dame su ba. Dole wallahi wayannan abubuwan guda uku amsa su. In ko ba amsa su wato akwai matsala. Gar mu sani a gwamnatin ta kasa yi ne, ko kuma ta yi oho ne da wannan al'amari, ko bai dame ta ba, ba ruwanta kawai, ƙasar ba ta wace. Dole a yi tambayar wannan abu. Duk mai mulki, gwamna ko shugaban ƙasa ko waye, sai ya sa wannan a zuciyarsa. Wallahi in bai sa wannan ya tambayi kanshi ya ba kanshi amsa ba, ya tabbatar cewa duk jini da yake zuba a hannun mutane, in gwamna ne, in shugaban ƙasa ne, in shugaban sojoji ne, in dai ya bari wannan jinin yana zuba a cikin ƙarƙashin jagorancinsa, wallahi yana cikin hatsari, yana cikin mummunan hatsari. Allah ya kiyaye mu. To abin yana ta ƙara muni. Nan cikin Abuja yanzu ƙwace motocin mutane ake. Ina da abokai biyu da an ƙwace motocinsu wallahi. To wace irin ƙasa muke ciki? Saboda haka wajibin malamai ne, ko da kana tare da gwamnati ko ba ka tare da gwamnati, in dai kai zaka hau kai wa'azi, ba ka tunatarwa akan wannan abu, don kai baka garin ne. Duk wanda yake Zamfara ya tambayi wanda yan Zamfara, ka tambaye su baka labarin bakin cikin da suke ciki. Wallahi matan nan a wurin tafsiri yau kamar yar uwarta an kama ta, ko miliyan 1 ba ta da shi, an kama ta an shiga dokar daji kwana 20 da wani abu. Azumin nan tana nan tana yin shi a cikin daji, bata mutu ko sun ce a bada miliyan 30. Ina za su samu miliyan 30? Iyali nawa ne a Najeriya za su iya ɗaukar miliyan 30 su bayar su zauna lafiya? Ko da gwamnati a ƙasar. Kuma duk wani daji yana da scope, yana da faɗinsa. Duk daji a Najeriya an san farkon shi, an san ƙarshen shi, an san abin da yake cikin dajin, wallahi an sani. Dajin Falgore yanzu ka je jihar Kano akwai abin da za a nuna maka, kana ganin kyamara live, ga farkon shi ga ƙarshen shi, wallahi ana gani. Duk wanda yake cikin dajin ana gani. Muna da kayan na'urorin suna nan, ni na ga irin su, ba labari ake ban ba. In dajin Kudaru ne, in ka je za a Kaduna za a nuna maka gashi a gabanka, kana gani live, ga yau ga abin da yake farkon dajin da ƙarshe, wallahi suna gani. Duk wanda ya ce maka ba a gani a Najeriya, wallahi ƙarya yake. Akwai mashinan, akwai injinan, mu mun gan su ko mun san akwai su. Me yasa za a yi zaɓe, duk inda za a yi zaɓe in ka dangwala hannu ana gani a Abuja? Me yasa? Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli ɗakin Ka'aba ya ce kina da daraja a wurin Ubangiji, amma ran mumini ɗaya ya fi ki daraja a wurin Allah. Rai fa, wallahi gara a je a rusa ɗakin Ka'aba A wurin Allah a rusa ɗakin Ka'aban gaba ɗaya ta rushe da mutum ɗaya musulmi ya mutu, a wurin Allah wallahi haka yake. Domin Ka'aba an rushe, bulo da bulo ne za a sake ginawa ai. Amma mutum ka kashe shi fa, ya tafi kenan fa. Allah ya sauke. Saboda haka ya kwana musulmi, mu sani cewa lallai rayuwar mutane ba ta yiwuwa sai an kiyaye wannan abin, sai an kiyaye hankalinsu. Hankalinsu. Ki rashin kiyaye hankali da kuke gani yana ɗaya daga cikin musabbibat na bala'i a ƙasa. Idan matasa yanzu akwai wanda da sun yaƙe mu sun kasa cin nasara a kanmu, amma yanzu yaƙan ƙwaƙwalen 'ya'yanmu suke yi da shaye-shaye. Duk inda ka je yanzu shaye-shaye ya gallabe ma arewacin Najeriya. Abun bakin ciki, sai ka samu budurwa ya musulma da kamata tana islamiyya ko tana ɗakin miji, amma jakarta ta ɗauki kodin tana shan ƙwaya. Mata wanda mu ba mu san wannan ba a ƙasa Hausa. Ni dai a yarinta ta wallahi ban san mace na shan giya ba. In ga ta sha, sai abokan zaman mu, dama mun san su suna shan kayan su. Amma musulma, ya musulma ta sha giya ko wani abu, ba mu san shi ba. Yanzu abin mamaki, yarka in baka yi hankali ba ka bincika tana shan ƙwaya. Duk kemis kemis ɗin yanzu wallahi sayarwa ake a ɓoye. Kaga yara suna magana sun zama ma kwakwalwarsu ta riga ta su kashe mutum ba wani abu ba ne. Saboda haka yan uwa, mu sani cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana magana akan yana daga cikin alamomin tashin kiyama. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zamani zai yi kusa, yanzu yanzun nan, yanzu yanzun nan sai kaga abu an ce ya zo ya wuce. Ku duba azumin nan, ni sai ina ganin kamar wata 3 muka aka ce azumi ya dawo. Da agogon namu da lokacin Allah sai ya takule shi, ba za a gane ba ta agogon. In an tashi takure lokacin sai a takure da agogon da ku gaba ɗaya, balle ka ce agogo bai sauri ba. Wallahi zamanin ne Allah yake takure mana shi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan ayyuka za su ragu, sannan za a sanya wa mutane bakan ruwa, bakan rowa, abin da zaka ci wani yana kyashin ya baka. Kuma wannan shi ke halakar da mutane, irin wannan bakan rowa din. Mutum zai iya tara fantaba sama, amma bai iya ba dan uwan shi tuwo da zai ci. Sannan manzo Allah ya ce fitintunu kuma za su yadu. Fitina wannan na gama wannan ta taso, wannan na gama wannan ta taso, ku rasa yadda za ku yi. Ba mai ɗaukan wannan bakin cikin irin malami mai wa'azi, ba mai ɗaukan bakin cikin irin wannan, saboda malami mai wa'azi shi aikin shi monitoring ɗin al'umma yake yi. Me yake faruwa? Akhlaq na lalacewa, aqida na lalacewa, tarbiyya na lalacewa, sallah na lalacewa. Wallahi malami mai imani zuciyar shi ba ta iya nutsuwa. Yana fita kullum sai ya ga bakin ciki, kuma an ɗora masa dole ya gaya mutane sai ya faɗa. In ya ki faɗa kuma ya ci amanar wannan kujerar da Allah ya bashi ta ilimi. Sai haka ba ne ganin bakin cikin wannan abu wallahi sai malamai. Kar ku ɗauka zaman lafiya wallahi ɗalibai muke yi, wallahi bakin ciki muke kullum dare da rana. Kai wannan musibar na karewa, wannan ta taso, wannan ta masu mulki ta taso, ta talakawa ta taso, ta almajirai ta taso, ta abokan zama ta taso. Kullum kai kana nan kana fuskantar bakin ciki na rayuwa, fitina daga wannan sai wannan. Sannan manzo Allah ya ce wa yakthuru al-haraj, sannan haraj zai yawa. Sahabbai suka ce me haraj? Sai ya ce al-qatl al-qatl, kashewa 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 kashewa. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce saboda tsaban ma madara da ta shiga zuciyar mutane ta san kisa, mutum zai kashe mutum, shi bai san me yasa ya kashe mutum ba, shi ma mutum bai san me yasa aka kashe shi ba. Yanzu abin da yake faruwa kenan. Sai ga an nuna yaro a daji ɗan shekara 20 da bindiga AK-47, ana tambayan shi wai mutum nawa ka kashe, mutum nawa ka kashe? Zai ce wallahi ni ba zan iya tunawa ba, ni har baiwa kawai nake yi. Don Allah ba ku taba gani ba a media? Ba ruwan shi kawai zo a kawo kuɗin ba a kawo ba, pat pat kawai ya wuce, yadda ka san ya sha fiye wata ya wuce abin shi, ba abin da ya dame shi. Kaga an sa hoton mutum mai mutunci ko basarake wanda a garinsu yana da fadawa, yana da fada, yana da wanda ya jagoranta, an dube shi an mai sutura ta wulakanci. Yana jama'a kun ga halin da nake ciki, ku taimake ni, ku taimake ni, za su kashe ni sai an kawo kuɗi. Sai ku ji bayan kwana ɗaya biyun ba a ba sun harbe shi, sun kashe, sun yadda gawar a daji, ba a san ma inda gawar take ba. Ka ga nuna mutum ana mai bulala, ka ce a kawo kuɗi, a kawo kuɗi, kuma yara ne a gabansa za a gaba su wuce shekara 20 25 ba, da manya-manyan makamai a hannunsu.
Allah, wannan wace irin ƙasa muke ciki? Wannan wace irin ƙasa muke ciki? Dan adam ran shi ya zama da banza malam. Ana kashe mutane ko ina. An kashe yaro, an kashe liman, an kashe jarirai, an kashe kowa. Wace irin ƙasa ce wannan? Wannan wani yayi musabaka kwanan nan, matashi, an kama shi da shi da mahaifinsa a jihar Katsina nan, an kama shi, an je an wani wace irin ƙasa ce wannan? Wallahi a Saudiya mutum ɗaya ne, bai wuce wata 3, mutum ɗaya ne wani ya buge shi da ƙarfe ya mutu. Yanda ka san Saudiya za ta tashi, ƙasar gaba ɗaya kamar za ta tashi gaba ɗaya, sai da aka kame jami'an wurin gabaki ɗayansu su yi bayani ya aka yi wannan mutumin aka kashe shi. Wai ba komai ba komai, sai mutum ya hau babban mutum yana cewa mun samu tsaro a ƙasa. Ina tsaro yake? Jiha biyar shida mutane ana kwashe mutane ana shiga daji. A azumin nan gungun mutane nawa aka ɗiba aka shiga da su daji a azumin nan? Ko yanzu lafiyar ka a ce a kama hanyar iyalinka yanzu ka je gida a ce ba a san inda take ba. Don Allah akwai zaman lafiya? Wallahi masu mulkin mu, ku ji tsoron Allah. In yaƙi za ku yi, ku fita aje a yaƙi yanda ake yaƙi. Me dama ake yaƙi saboda shi? Shine a zo a ce za a taɓa rayuwar ɗan Najeriya, a samu wasu su zo daga waje za su yaƙe mu su kashe mu. Abin da wayannan mutane suke, me bambancin shi da yaƙi? Don Allah, ko yaƙan mu Kamaru za ta yi, ko Niger, ko wata ƙasa ta yaƙe mu, ya zama ta zo tana ɗiban mutane gungu gungu tana fita da su, don Allah bata ci nasara ba? Wallahi ta ci nasara. To a ce akwai gwamnati ana zuwa ana ɗiban mutane 40, 30, a ɗibi ƙauye gaba ɗaya shiga daji da su. Wayan an ɗibe su, rami ake shiga da su ko wata ƙasa ake tafiya da su ne? Ku nake tambaya, don Allah ku amsa mu, wata ƙasa ake tafiya da su? Ina ake tafiya da su? A cikin Najeriya fa suke fa. Wallahi ka je ka ɗauki ɗan shugaban ƙasa ka gani, in ramin ɓera ka shiga za su fito da kai. Kuma wanda ake wani abun bakin ciki musulmi ake yi wa. Duk wanda ka ji an ɗiba al'umma ta musulmi ne, jini mara daraja, jini wulaƙantacce a wurinsu. An ɗauki basarake, an ɗauki malami, an ɗauki mata, an ɗauki ɗalibai, ba irin nau'in mutane da ba su ɗauka. Saboda haka yi wa musulmi a yi haƙuri. Wallahi irin wannan abun dole mu faɗa, dole ne mu faɗa. Kuma wallahi muna shirye duk abin da zai same mu ya same mu. Da yanzu na ba shekara 50 baya ɗin nan, ma ka kashe ni wallahi ka taimake ni. In ka kashe ni ka taimake ni wallahi, saboda na yi shahada. Amma wannan hakkin wallahi sai mun faɗa. Kuma duk malamin da zai fito yana faɗa mutane irin wannan, dan baka da ƴan uwa a wurin ne baka ji. Mu da ke jihar Plateau mun san wannan bala'in. Saboda haka muna roƙon Allah madaukin sarki, wayannan gwamnatoci namu, kama daga kan sanatoci, 'yan majalisa, yau in kana so ga tashin hankalinsu a ce za a taɓa wani kasonsu na albashinsu, ku ji yadda suke ihu suke talatsi. Yau a ce an zagi wani nasu za a taɓa, ka duba yadda suke tashi su yi gangami sai sun yi maganin abu. Ku duba gwamna ne bai musu daɗi bai, sun yi gangami sai sun cire shi, kuma sai sun cire, saboda ya dame su, ya taɓa masa su. Amma ana wancan yanzu ma wallahi labarin kwashe mutane a Zamfara ya zama tsohon yayi, gidan rediyo ma ba sa faɗa, ya zama normal. Kuma wallahi yau ɗin nan an yi, yau ɗin nan an ɗibi mutane yau. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.